Su ne miskinai? Su ne mutanen da talauci ya sa su gaba, ba su da yadda za su yi. Ba ana nuhin gurmu ko makaho ko kuturu ba. Gurmu ko makaho ko kuturu in yana da hali ba a bashi sadaka. Ba sharaɗi na in kana gurmu ka yi bara ba. Akwai gurmun da ya mai kafa ko? Amma ba iya sheri ba, ya mai kafa wani abu ne ka nuhi. Saboda haka ba sharaɗi na a ce wai mutum yana gurmu ko makaho. Manzon Allah ya faɗi wasu mutane guda uku, ya ce duk wanda ya bara wanda ba su ba haramun ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa roƙo baya halatta sai ga ɗayan mutane guda uku. Su wane ne? Rajulun tahmal hammala, mutumin da ya ɗauki hammala. Me ake nuhi da hammala? Shine ka isko ana rikici tsakanin wata kabila da wata kabila ko wani mutum da wani mutum, ka tambaya me sababin rikicin, a ce abu kaza, ka ce ka ɗauki nauyin kuɗin kai zaka kawo. To ya halatta ka je ka nemi waɗannan kuɗin, ko da taimako na ka nemo don ka kashe wannan hitina. Sai manzo Allah ya ce wa rajulun asabathu ja'iha, da mutumin da ja'iha ta sama, ishtahat maluhu, ta halaka dukiya ta kamar gobara. A ce an yi gobara, gida ne ya ƙone, komi nashi, ko shago ne ya ƙone, ko yan kidnappers sun kama shi, sun amshi duk abin da agare. Don haka yanzu ya halatta ya roƙo har ya samu abin da zai ci abinci ya wuce da nan, shikenan ya kame daga roƙo. Sai wa rajulun asabat hufaqa, da mutumin da mummunan talauci ya sama. Manzo Allah ya ce har a samu mutum uku cikin mutane ne ma'abuta hankali su ce lalle wani yana cikin wani hali. Ashe wannan annabi yana ishara akan cewa masu hankali suna lura da abokan da suke zama da su. In an kaga dan yanayinka ya canza, ba sai ka roƙa ba. Yanayinka a ɗan ga wasu abubuwa, sai a kula cewa ya kamata a tallafa ma wani, kuma ba sai an tashi cikin masallaci an ce jama'a muna neman taimako a taimaka ma wani ba. A in ta kama ma sai kun nemi taimakon, to ku nemi taimakon cewa za ku yi wani aiki na addini, sai a ɗan haɗa ɗan kaya masu nauyi. Kuma galibi taimakon da ake nema masallaci ba a haɗa wani abu. Da ku je kuna da roƙon cewa a taimaka masallaci, gara ku dibi waɗanda a cikin da'awarku cewa na eh to gwargwado kana da hali ba da 100,000, kai wani eh to kai ma ba da 50,000, kai sai ku haɗa mai naira miliyan 1 cikin dare, a zo a dunkule a sallama mai, a karama kallah da Allah ga ɗan wani sako. Gobe da safe in baka ji kabbara ta yi ƙarhi ba. Amma yaya za a yi ana jin ku bisa kaya, su kuma suna cikin yanayi? Ka san dai ba a shirya gaskiya ba. Don haka dai annabi sa Allah maɗaukaki ya ce wal masakin, da talakawa. Hadisi ya tabbata, annabin mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabid dunya nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyama. Duk wanda ya kuranye ma mumini bakin ciki cikin bakan cikin duniya, Allah zai kuranye mai bakin ciki cikin bakan cikin alkiyama. Wai ka san yanzu akwai wanda baya samun abincin sahur? In an ka dan buɗe baki da shi da mata ta da asuba, cewa ɗaya shi kai to ki kwancin ki kan ma ki tashi don babu abin da za mu ci. Haka nan suka jan hanji a ɗau azumi, haka nan da a samu na buɗin baki. To sai ka nemi ire-iren waɗannan ka taimaka musu. Ku diba abin da an ka saba, hatta santoci da ake na buɗin baki, wannan shekara gwamnati ta kasa. Don Allah an ji kunya ko ba a ji kunya ba? Buɗe baki talakawa, akwai wanda wallahi 'yar santan nan shi ka biya nan yaka samun ɗan abin da ya ci, saboda gida ne bai da abin da zai ci. To amma saboda rashin imani, zuciya ta bushe, gwamna ya kasa, mukarrabai ne sun ki taimaka mai. Ai ya kamata ko ba don komi ba, ko don abin da an kai baya, a tuna cewa mutanen nan sun taɓa zaɓen gwamna ko ba su taɓa zaɓe ne ba. Sai a ce to wannan alkhairin da sun kai yanzu ya kamata a saka musu. Sannan ko yanzu da an kai zaɓe, talakawan sun zaɓe ko ba su zaɓe ba? An zaɓe hi ne ƙuri'a an kai. Ashe wannan rashin tausayi na annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama, ku ji kan waɗanda a ƙasa, wanda a sama ya ji kanku. To kuma da gwamnati ta kasa, maimakon su kuma ƴan adawa su amsa, duk da yanzu a ɗan adawa gwamna mai barin gado shi ɗan adawa, yanzu gwamna mai jiran gado ɗan adawa na ba ɗan adawa na ba. Kamata ya da gwamnati ta kasa, sai su kuma su da sun riga sun ci zaɓe, an yi musu goma ta arziki, sai su ce abin nan da gwamna ya kasa, duk santar da an kasa ba kai wannan abin gan mun ɗo nauyi a je a kai. Don Allah suna da hali ko ba su da? Suna da hali na su yi wannan, kuma in su yi wannan wallahi Allah zai samu mulkin su albarka. Amma sun shagaltu da rabon mukamai, kowa kowa tunane ne, ni zan samun kwamishina, ni zan samun kaza. A'a, ku dawo ku taimaki bayin Allah. Ko sun raba wani abu? Babu abin da sun karaba. Ya kamata ku ji tsoron Allah. Bai wadda Allah ya muku ya ba ku dama kun kai wub da gwamnatin jihar Sokoto, duk shirin da aka yi gwamnati ta yi, amma Allah ya lankwashe manufarsu, ya kare al'amarinsu, ya ɗauka ya baku. To ku tibi talakawan nan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin waɗanda yake kula da su. Wata rana sayyidina Abubakar As-Siddiq al-Akbar ya taɓa ɓata ma wasu talakawa rayuwa. Yayi tunanin ransu ya ɓace, ƙarshe da ya zo ya faɗa manzon Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce la in kunta agadabtahum faqad agadabta rabbaka, in ka husatar da su ka husatar da Ubangijinka. Ashe husatar da talaka bala'i na ko ba bala'i ba?
Allah ya sa su gyara, su ba da umarni duk santocin nan, duk inda gwamna ya ƙi su je su yi, don wannan aiki ne na alkhairi, ya kamata cewa su kula da wannan. Don haka wal masakin, da talakawa, wal jari zil qurba, da makwabci ma'abuci zumunta. Makwabcinka na kuma yana da zumunta da kai, yanzu yana da haƙƙi guda biyu, ga haƙƙi na maƙwabtaka, ga haƙƙi na zumunta. Sannan kuma in musulmi na, ga haƙƙi na mi, ga haƙƙi na musulunci, haƙƙi guda uku. Domin dama makwabta haka suke, akwai mai haƙƙi uku, akwai mai haƙƙi biyu, akwai mai haƙƙi guda. Wane ne mai haƙƙi uku? Shine musulmi, makwabci, ɗan uwa. To irin wannan in ka zo alƙiyama baka da shiri da shi, akwai matsala. Don Allah, mutum nawa abe shiri da makwabta ne? Ya kamata duk wanda ya san yana da matsala da makwabta ne ya je ya gyara. Shine Allah madaukake cewa shine wal jaril junubi, da makwabci wanda babu zumunta uwa babu ta uba, makwabci wanda makwabtaka ɗaya ta haɗa ku amma ba ɗan uwanka ba ne, shi ma yana da haƙƙi gare ka. Wasahibi bil janbi, haka kuma waton abokin tahiya, haka wasu malamai sun ka fassara. Wane ne sahibil jam? Shine abokin tahiya. Kun shiga mota daga Sokoto zuwa Lagos, daga Sokoto zuwa Kano, daga Sokoto zuwa Kaduna, ranar alkiyama Allah zai tambaye ka, ka kiyaye haƙoƙoƙa ne? In kun je gidan abinci an tsaya, kai ɗaya ka sa a kawo ma plate na abinci ka ƙyale shi, ko cewa haka duk a sama kowa. Yana cikin karimci hatta zaman mota ka mutunta mutanen da kun ka haɗu da su, ko da ba musulmi ba ne, domin suna da haƙƙi gare ka na wannan haɗuwar da kun kai. Wasu malamai suka ce mata ake nufi. To duk dai wanda ake nufi, ana magana akan kiyaye haƙƙi, domin wannan aya tana cikin ayar da ake kira ayatu huquqil ashara, wato aya da take kumshi da haƙoƙi ɗaiɗai har guda nawa? Har guda 10. Don haka dai Allah maɗaukake cewa ibn sabil, da matahi. Mutum na guzuri ne ya kace, ya kamata ku taimaka mai, ba sai ya tashi yana ɗan ƙwairo ba, yana ma cewa a taimakai, wasu na cewa ƙaryata. A'a, duk wanda guzuri ne ya ƙare, wajibi na ga duk wanda adda hali ya taimaka mai. In kuɗin mota za a bashi, in taimaka mai za a yi ya isa garin da zaina, a taimaka mai, shine wabnu sabil. Wa ma malakat aymanukum, da abin da damar ku tan mallaka, shine ku yanga, ku yanga ta shari'a, ba ku shine ku yanga wadda shari'a Allah ta yarda da ita. Inna Allah la yuhibbu man kana mukhtalan fahura. Lalle Allah baya son duk wanda ya kasance mai takama, kuna fahimta, mai yawan alfahari. Dangane da wannan sai malam yake cewa ya amuru ta'ala ibadahu, shine Allah yana umurnin bayi ne bi ibadatihi, da bauta ta yi, wahadahu, shi kadai, la sharika la, babu abokin tarayya gare shi. Allah yana ba da umarni cewa a bauta mai shi ɗaya, ka a haɗa shi da kowa a wurin bauta. Haɗa Allah da wani a wurin bauta to yana cikin abin da Allah baya yafewa, in an ka mutu da wannan wuta ake dawwama. Sannan babu wani abu da za a yi Allah ya husata kamar a yi shirka da shi. Don haka Allah yana ba da umarni kada a haɗa shi da kowa a wurin bauta. Wa huwa dukhulu tahta riqqi ubudiyyatihi, shine shiga ƙarƙashin bauta tai. Idanu ruhi, kai Allah kake bauta ma, duk wanda zai saba ma Allah ko wane na, ba za ka yi mai da'a ba. Wal inqiyadu li awamirihi, da karkata zuwa ga umarnin Allah. Allah ya ce ayi kaza, duk Najeriya mutanen Najeriya su taru su ce ayi kaza, kai ba za ka bi umarnin su ba. Umarnin Allah za ka bi, don shi an mahaliccin da ya halicce ka. Wana wahihi, da hane-hane ne, duk abin da Allah ya hana ka yi tsaye dole sai ka bar wannan abin, ka cilasta rayuwarka ko tana so. Muhabbatan wa zullan wa ikhlasan lahu, kana mai ƙaunar Allah, kana mai kaskantar da kai ga Allah. Allah dai ake kaskantar da kai gare shi. Duk wani dan adam magana ka kaskantar da kai gare shi bata taso ba, don bai iya biyan buƙata te balle ya biya taka. Ga Allah zaka kaskantar da kanka. Wa ikhlasan lahu, da tsarkake ibada don shi ake yi ba don wasu ba. Fi jami'il ibadat, ga dukkanin ibada, az-zahira wal baɗina, ta bayyane da ta ɓoye. Mecece ibadar ɓoye? Shine aqidar ka, itiqadin da ka kudurce, ibada ce wadda kake ɓoye ba wanda ya sani. Menene na bayyane? Shine kamar sallah, kamar azumi, kamar hajji, kamar zakka, to zaka kyautata kai don Allah. Wayan ha an shirki bihi shay'an, Allah yana hanin ai shirka da shi kowace iri. Kun ga shay'an sai ta zo ni kira, kowace irin shirka Allah bai yadda a yi ta da shi ba. La shirka asgar wala akbar, ko shirka karama ko shirka babba. La malakan wala nabiyan wala waliyan wala ghairihim min al mahluqin. Allah bai yadda a yi shirka da shi ga wani mala'iki ba ko wani annabi, shine la malak ko wani mala'iki, wala nabiyan ko annabi, wala waliyan ko wani wali, wala ghairihim ko wasun su, Allah bai yadda a hada su ba. Ma'ana ko mala'ika Jibrilu kan roƙa yanzu kayi shirka. Ba iyakar girma kenan ba. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da mutane da aljannu duk duniya ba a taɓa halitta wadda Allah ka so kamar manzon Allah ba, amma in ka roƙi manzon Allah kayi shirka. Yana can Allah ka ce wala ya'murukum an
ولا يأمركم أن تتخذوا الملائكة والنبيين أربابا.
Ayamurukum.
أيأمركم بالكفر بعد إذ أنتم
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce baya umurninku an tattahizul mala'ikata wan nabiyina arbaba, ku riƙi mala'iku da annabawa matsayin alloli. In za ku roƙo ku roƙe su, in buƙata ta kama ku ku kira su, Allah baya umurninku da wannan. Kamar ka ce to wai kiran annabawa ko kiran mala'iku in buƙata ta kama, wannan abin me matsayi ne? Sai Allah ya ce ayamurukum bil kufri ba'da iz antum muslimuna. Allah yana umurninku da kafirci bayan kun kasance musulmi. Ashe wannan yana nuna maca ba a kiran kowa sai Allah. Lokacin da ka toza ka faɗuwa baka cewa kowa sai Allah, baka kiran Shehu Usman. Kuma na sha baku misali, yanzu mutumin da ya tahi faɗuwa ya ce Jesus, kace kahirin Allah, sai ka tahi faɗuwa kai ko kace Shehu Usman. Da wanda ya kira da wanda ka kira wahi girma? Wane ne Jesus? Annabi Isa yana cikin ulul azmi minar rusuli. Kuna fahimta? Amma in ka kira shi wannan abin da kai suna ne shirka, sai dai kai ba za mu ce ma mushriki ba, sai mun isan ma sako, don yana yiwa bisa ga jahilci kai. Kamar yadda in tsohuwa za ta faɗuwa ta ce Shehu Usmanu, yanzu ita wurin mu ba mushrika bace, amma abin da ta yi shirka ne. Ya kamata ku kula akwai zawabit na kafirta mutum. Don haka sai a idan ma tsohuwa sako cewa ba a kiran kowa sai Allah. In ta ce a wallah shi ma Shehu yana agajin mutane in za su faɗuwa, to kaga yanzu da kanta ta faɗa. Don haka dai Allah Maɗaukaki ya ce baya umarninku ku kira mala'iku ko annabawa, bai umarninku cewa ku riƙe su a matsayin alloli. Yana can Allah Maɗaukaki ya gajiyar da kowa. Allah ce qul ud'ul ladzina za'amtum min dunillahi.
قل ادعوا الذين زعمتم من دون الله لا يملكون مثقال ذرة.
Na'am.
لا يملكون مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض وما لهم فيهما وما لهم فيهما من شرك وما له منهم من ظهير.
Na'am. Suna iya cewa akwai ceto.
ولا تنفع الشفاعة عنده إلا لمن أذن له.
Wannan aya ita ta zazzabe uruqu shirk, duk wata jijiya da aga shirka ta zazzabe ta. Allah ya ce qul ud'ul ladzina za'amtum min dunillahi la yamlikuna mithqala zarratin fis samawati wala fil ardi wama lahum fihi ma min shirkin wama lahu minhum min zahir wala tanfa'u shafa'atu indahu illa liman azina la. Allah ya ce qul ud'ul ladzina za'amtum min dunillahi, ku kira duk wanda kuke rayawa wanda ba Allah ba, kowane na komi matsayi ne, ma'ana ko mala'iki na ko annabi ne ko wali ne. Qul ud'ul ladzina za'amtum min dunillahi la yamlikuna mithqala zarratin fis samawati wala fil ardi. Allah ya ce ba su mallake ko da kwatancin aya azzarra ba cikin sama ko cikin ƙasa. Ana son a nuna ma hatta mala'iku ba su da mallaka ƙwaya azzarra ta su. La yamlikuna mithqala zarratin fis samawati wala fil ardi wa ma lahum fihi ma min shirkin, ba su da wata tarayya tsakaninsu da Allah a cikin halittar sama ko ƙasa ko wani abu a cikin duniya. Shine wa ma lahum fihi ma min shirkin wa ma lahu minhum min zahir. Allah bai da wanda ya taimaka mai, shi yayi halitta te, shi ya ga dama. Tunda ko babu wanda ya taimaka mai, ba wanda ya isa ya mai katsalandan. Wannan iya cewa duk mun yadda, amma ai suna Allah na, don haka ana roƙon su ceto. Sai Allah ya ce wala tanfa'u shafa'atu indahu illa liman azina la. Ceto bai amfani a wurin Allah sai ga wanda Allah ya izini. Ranar alkiyama Allah zai ba wasu bayin Allah ceto, amma ba wanda sun kaga dama ba. Yaya za a yi? Za a ce wane eh to an baka ceto, amma da wane da wane da wane za ka ceto. Ba kawai za a ƙyale a ce ceci wanda ka ga dama, ka yi ta kwasuwa ka ce ku shiga cikin aljihu, ko wando bai da wanda haka cewa yana da aljihu. Haka manzon Allah, hadisi ne sahihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a tayar da mutane ranar alkiyama ba su da kaciya, ba su da takalma, zindir, ba shine uriyan, zindir tsirara. Aisha ta ce ya manzon Allah, da mata da maza? Manzon Allah ya ce al'amarin ya fi ƙarfin haka ne yake Aisha. Wannan lokaci baka ko kula da wani zindir yake. In kana son ka gano haka, don Allah kana gaban tankan mai sai ta tashi, wuta ta kama. Yanzu kana gano wani ko da ya hita bai da taguwa. To balle tashin alkiyama, rikici na tashin alkiyama. Don haka duk dai wannan abin da yake nuna ma, kakka yadda ka zo ma Allah da shirka. In ka zo ma Allah da shirka, to magana ta ƙare. Yana can Allah Maɗaukaki yana maimaitawa, yana can suratul Fatir, alaramma. Wallazina tad'una min duni.
والذين تدعون من دونه ما يملكون من قطمير.
Na'am.
إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم.
Me suna abin da sun kai?
ويوم القيامة يكفرون بشرككم.
Wa kawo labarin.
ولا ينبئك مثل خبير.
Ku diba yadda Alqur'ani yake yin dalla dalla. Allah maɗaukake ce wallazina tad'una min dunihi, waɗannan da kuke kira wanda ba Allah ba, kowa ka kira duniya komi matsayi ne.
Sai Allah madaukake ce wallazina tad'una min dunihi ma yamlikuna min qidmir, wasu mallaci ko da qidmir ba. Mecece qidmir? Abdullahi dan Abbas ya ce ad-dufafa allati takunu ala nawati tamr. Wato in ka kwalde dabino ciki ne ba akwai kunda ba, dan kololon nan na dabino ba yana da wata riga ba, yan wannan riga ita ake kira qidmir, al-lufafa allati takunu ala nawati tamr, inji Abdullahi dan Abbasin. To wallazina tad'una min dunihi ma yamlikuna min qidmir, ko yan rigan nan ta kundar dabino ba su mallaka ba. Ku diba dai Allah ya baka misali, in ka hi kowa zama takwali ya kamata ka gane. Sai Allah ce in tad'uhum la yasma'u du'aakum, in ma kun kira su ba su jin kiran ku. Yanzu don Allah duk wanda zaka kira yanzu, wanda a cikin kabari ko ka kira shi yana ji? Yanzu ka shekara 100 kana kiran Shehu Usmanu, ya ma san kayi? Shi Shehu Usmanu yana can aikin da yayi yana can yana ganin sakamakon aiki ne na alkhairi. Kai yanzu son aka yi kai naka magana ka ce albarkar Shehu, albarkar Shehu tana cikin Ihya'us Sunna. In kana son albarkar Shehu, karanta Ihya'us Sunna, bayanul bid'i shaytaniya, karanta ka yi aiki. Shi Shehu shi ka can albarka te, wani bai can albarkar Shehu. In kana son ka ci albarkar Shehu, yi irin aikin Shehu. Don haka Allah maɗaukaki yake cewa wallazina tad'una min dunihi ma yamlikuna min qidmir in tad'uhum la yasma'u du'a'ukum, ko kun kira su ba sa jin kiran ku. Walau sami'u mastajabu lakum, kai koda sun jiya ba su iya karɓa muku. Wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum, ranar alqiyama za su kafirce ma shirkar ku, shirkar da kun kai. Duk waɗannan da kuke kira, ranar alqiyama za su ce mu mun kace ku kira mu, a'a, to ai can gaba da su. Wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum wala yunabbi'uka mislu khabir, ba wanda yake baka labari kamar gwani a wurin sanin labarin, shine wa? Shine Allah. Don haka dai nan malam yake cewa wato duk dai wannan narko ne na azaba ga duk wanda ya mutu yana shirka. Ana jan hankalinka, yana can Allah maɗaukaki, manzon Allah ma yake cewa wala tad'u min dunin
ولا تدع من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك.
To.
فإن فعلت فإنك إذا من الظالمين.
Allah ya ce ma manzon Allah wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadurruka, kakka kira kowa wanda ba Allah ba, wanda bai iya amfanin ka, bai iya cutar ka. Duk wanda ka kira bai iya kawo ma amfani, bai iya kawo ma cuta. Fa in fa'alta, in hakka yadda ka aikata haka, fa innaka idzan min adh-dhalimin, kana cikin azzalumai. Abinda aka cewa a tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro, Allah ya san manzon Allah bai kiran wani, amma an huskantar da maganar ga manzon Allah saboda mi? Saboda da ni da kai mu kama kanmu. Kuna fahimta? Fa in fa'alta fa innaka idzan min adh-dhalimin wa in yamsasaka Allahu bidurrin.
وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو.
Wa in yuridka bi khairin.
وإن يردك بخير فلا راد لفضله.
Yusibu bihi man
يصيب به من يشاء من عباده. وهو العزيز الحكيم.
Wa huwa al-ghafurur rahim ya kamata.
وهو الغفور الرحيم.
Allah maɗaukaki ya ce in ya shafe ka da cuta, ba wanda yake iya kuranye ma wannan cutar. Duk wanda kake ganin wane na kana ji da shi, kana kira ne, kana yi mai kaza, bai iya kuranye ma wannan cutar. Wa in yuridka bi khairin, in Allah ya nufi wani alkhairi gare ka, ka samu lahiya, ka samu dukiya, ka yi arziki, ka yi kaza, fala radda li falalihi, babu mai iya mayar da wannan falalar ta Allah, ba mai iya cewa wane ya saba muna, wane yana yi muna take heda, don haka arziki kai ya same shi wannan shekara, ba wanda ya isa duk duniya.
ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها.
Abinda Allah ya buɗe ga mutane na rahama ba wanda yake iya jimƙe ta. Don haka Allah yana nuna ma cewa in yan nuhato alkhairi gare ka, babu mai iya mayar da wannan falalar tashi. Yusibu bihi man yasha'u min ibadihi, yana samar da wanda ya so daga cikin bayinai. Don haka sai Allah ya bankaɗo arziki. Wannan ke sa ka ga an haihi ɗa ya tashi tun yana rarrahe ya koyon tahiya ya girma, sai kaga ya hi uban arziki. Inda wayo da basira da sanin yadda harkokin duniya suke, ɗan nahin uba arziki, to sai kaga ɗan ya komo shi ka taimakon uban. Don haka arziki da wurin Allah, kuma kada wani ya baka tsoro, duk wanda ya taho duniya da arziki ne yake tahowa. Kan wani ya ce ma kan iyali su yi ma yawa, gashi ɗan albashinka 50,000 na 60,000, a'a, yadda kaga yaro ya taho ba haka kaga ya taho jimƙe ba, to in zai koma zaka gane haka jimƙe, to ma'ana shi ya taho na jimƙe da arziki ne ya taho. Don haka bai komawa sai ya wa ma min dabatin fil ardi illa ala Allah.
وما من دابة في الأرض.
إلا على الله رزقها ويعلم ويعلم مستقرها ومستودعها.
Na'am. Babu wata mai dwagi a bayan ƙasa, ko mutum ko aljan ko wane ne, illa alallahi rizquha, sai wace arzikin wannan rayuwa yana wurin Allah. Don haka kar kowa ya taddama hankali, kada wasu su ɗauka cewa wai in ka saba musu ka shiga uku. Wallahi duk duniya kowa ya ce babu ruwa ne da kai, in dai Allah na da ruwa da kai, kai ka sha. Kowa ya ce sai ya taimake ka, sai ya yi ma kaza, in Allah ya cire hannu ne wallahi an gama da kai. Don haka arzikinka da kuma wai don Allah in ka hijaki rashin ganewa, bai kamata ka gano lokacin da kana cikin mahaifa ba. Karanta muna aya can da Allah maɗaukaki ka magana akan halittar dan adam yana cikin mahaifa. Wala qad khalaqana al-insana min
ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين.
Na'am.
ثم جعلناه نطفة في قرار مكين.
Na'am.
ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما.
Sai an kai ni.
فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر.
Na'am.
فتبارك الله أحسن الخالقين.
Don Allah yanzu wanda ya karanta wannan aya ya kamata duk duniya kowa ya bashi tsoro. Allah ya ce wala qad khalaqnal insana min sulalatin min tinin summa ja'alnahu nutfatan fi qararin makinin summa khalaqna an-nutfata alqatan fa khalaqna al-alqata mulgatan fa khalaqna al-mulgata izaman fa kasawna al-izama lahaman summa ansha'nahu khalqan akhara. Allah da kai ne saboda ya san aikin da ya aiki na da ya gagare kowa ya ce fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Allah ce mu mun ka talici dan adam daga yambu na laka a aisin lati shay'in min shi abin da an ka cira, wato ana nuhin annabi Adam. Sannan mun ka fa halaqana nutfata alqatan, mun ka koma talitta wannan maniyin ya zama sarin jini, fa halaqana alaqatan mulgatan, mun ka koma talitta wannan sarin jinin ya zama ya tsoka. Shine fa halaqana almulgata izaman, muka koma talitta wannan tsokar ta zama kasusuwa, fa kasauna izama lahaman, muka tuha yadda kasusuwan da tsoka. Wani ka gane dan siriri kamar ka ɗauka ka jefa shi bayan gina, wani ka gane gudan kato. Haka Allah ka halitta cikin ciki. Duk fasar da aka yin wannan, mahaifiyar kowa bata ma san ana yi ba, wata ma tana daka, wata bata ko san abin da a can ana yi cikin mahaifarta ba. Fakasauna al-izama lahaman, sai Allah ya ce summa ansha'nahu khalqan akhara, sannan mun ka koma kaka wata talitta gare shi, shine turowa abusa mai rayuwa. Sannan ho ana iya sa mahaifiyarka ta yi hitsarinka baka ma sani ba, ta hitsare ka an yi barinka bata ma sani ba. Ana iya wannan ko ba a yi? Wata tana tankaɗe ana can mala'iku na wannan aiki, wata tana daka mala'iku, wata tana share mala'iku na aikin. Allah maɗaukaki yake cewa fa kasauna al-izama lahaman summa ansha'nahu khalqan akhar, sai Allah ya ce fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Ku diba yadda Allah ke sa wa mutum ifrazatu damawiyya min dariqi surra. Wani pipe na ake sawa ta hanyar cibiya, dan nan in mace ta sha ruwa sai a ɗebe ma naka waɗanda za su zo gare ka su bi ta wannan jijiyar su kai ma. In ta ci abinci baka da buƙata da sai ka tamna ko ka yi wani abu, akwai wani injin da Allah ya sa wanda zai markaɗe ma abincin ya kai ma saƙon. Haka nan ka zauna wata 7 ko wata 9 cikin mahaifa, duk duniya babu mai aika ma saƙo. Yanzu ka ce wai in baka ji alert ba na suwa ne, wai to kana cikin matsala. Mi ruwanka da suwa ne? Wa ka aika ma saƙo sadda kana cikin wannan wurin? Ana nan a kwana a tashi kawai sai ta ji naƙuda. Allah na iya sako da kaka faɗowa duniya ƙara guda za kai baka ƙarawa shikenan. Don Allah mutum nawa ya faɗo duniya shaidawa ɗaya ya koma. Amma Allah ya ƙyale ka kana nan ana nan da kai nan da kai, baka iya cin komi baka iya shan komi, a dan fara ɗiga ma ruwa, a kwana a tashi haka fara zama. Inda duk ka zauna ka kwaɗi sai a yi farin ciki wani ya fara koyon zama. A kwana a tashi ka dan fara tashi tsaye ana ce mata ta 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 kana takawa kana faɗuwa. A kwana a tashi har a fara aikin ka garka dibowa ka sallama. A kwana a tashi har ka fara leƙawa da gudu. Wai kai na ka zangon sun gumin ƙato an ka ce Allah arzikin kowa na ga Allah, ka ce wallahi in su Alhaji wani sun ka ci da hannunsu kana cikin matsala. To kaga kai ba sai an haɗa ma baka gane Allah ba. Wato ka gano cewa Allah da ya tsallake ka waɗancan matakai matakai da ka biyo masu mugun mugun haɗari, don ka san yau ka dibi yadda yaro yake hituwa da cikin mahaifa lokacin da za a haihuwa ta, yadda ake fitar da shi sai ka ɗauka bakin yanzu rayuwa ta ta ƙare. Yana sheda ana matsa ta ana hidda wasu abubuwa cikin hanci ne, a yanke mai cibiya, ana nan nan nan, wai duk Allah ya tsira shi wannan, wai sai yanzu da ya zangon sungumin ƙato da haure ne guda 30 yaka gane in wasu ba su ɗarme mai gindi ba akwai matsala. Ya Allah ka sa mu gane wanda akai don shi. Wallahi in baka san Allah baka kalli aikin Allah.
Aikin Allah ɗai ya isa ya gwada ma wanda awwa wanda Allah. Na sha baku misali hatta nan wurin karatu. Nace in ma har tauhidin ka yana da rauni, don Allah in mun tashi karatu shiga toilet ɗin masallacin ga. In ka zo yi tsaye ɗai, faɗa ma zuciyarka hitsari kaka son ya taho. Kana faɗa mata sai hitsarin ya taho. Kana tsakayi baka ƙare ba, ka canke surukinka, sai ka ba zuciyarka sako ina son ya tsaya, sai ka ga ya tsaya, baka gama ba. Amma ya tsaya. Don Allah wace danja ka danna ya tsaya? Yau in Allah ya ga dama ya riƙe ma hitsari, wallahi kahin gobe wara haka duk duniya kowa ya ga rakinka. Yanzu kana fara Allah ka san banda kowa, yanzu ka Allah, yanzu ka san Allah. Yau duk cikin mu nan wanda hanji ne ya mirɗe cikin dare, yanzu kana jin duk wata aya, duk wata addu'a ya santa. Amma yanzu an baka lahiya, an baka wadata, an baka komi, amma wai kana nan kana ganin lehin Allah bai azurta ka ba. Kana nan kana ganin wasu su a cikin ni'ima, kai baka cikin ni'ima. Wallahi ni'imar imani ta duk abin da kake gani ga wani. Ya Allah ka sa mu gane wannan. Don haka dai malam yake cewa wannan kada mutum shi yadda yayi shirka da kowa. Malam yake cewa waɗannan da ake cewa kakkai shirka da su minal makhluqina cikin talikai, allazina la yamlikuna li anfusihim naf'an wala darran, waɗanda ba su mallaki amfani ga kansu ba ko cuta. Duk wanda ka sani duniya bai iya kawo maka ne amfani, shi ma arzikin gani ne ɗaya yayi. Allah ya buɗo mai hanyoyi, kai ma kahin baɗewar haka kana iya zama abin misali. A ɗora faɗin wallahi ba ranar mun kai karatun tafsiri da shi, amma wallahi yanzu ina shike a ina, sai dai shi aiko sako, amma bai nan wurin ga. Ba haka nan manya kai ba, galibi manya suna zuwa wurin tafsiri. To yana cikin mafi girman haɗari. Don shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa masu kuɗi ranar alkiyama, annabi ya ce innal muqsidina humul aqil humul aqalluna yawmal qiyama. Lalle waɗanda adda dukiya da yawa humul aqalluna yawmal qiyama illa man qala bil mali hakaza wa hakaza an yaminihi wa an shimalihi. Manzo Allah ya ce innal muqsidina, haƙiƙa waɗanda Allah ya wa wadata ta dukiya da yawa, humul aqalluna yawmal qiyama, su ƴan kaɗan ranar alƙiyama. Ma'ana ƴan an zo alƙiyama masu shiga aljanna masu kuɗi ƴan kaɗan na, mafi yawan ƴan aljanna duk talakawa na. Ashe talauci akwai daɗi ko babu daɗi? Kun yi shiru. Akwai daɗi, amma in talauci ya zama na shiga aljanna na. Amma in ka sha bala'i nan ka zo kuma ka sha kashi nan, an bakka cikin talauci, kayi ta buge-buge, kayi ta tsahe-tsahe, kayi ta cewa su wani wallahi kuɗin nan nasu ba na Allah, to ba na Allah na ba na wana. Wa faɗa ma in an yi tsahi ana kuɗi, mutum nawa yayi tsahi ya mutu da talauci. Don haka dai nan malam yake cewa la yamlikuna li anfusihim naf'an wala darran, ba sa iya mallaka ma kansu amfani ko cuta, wala mautan wala hayatan, ba sa iya mallakar rayuwa ko mutuwa. Ba su san inda mutuwa su take ba, su san inda rayuwar su take ba. Sai kaga wani professional likita, sai ka ji an ce ga can ya hwaɗi, ciki ne ya murɗe, kayan ajima sai a ce ya mutu. Shi an likitan kuma ga ya shan ya mutu, ya san inda maganin mutuwa yake, da bai sha ba. To ashe kaga ba sa iya mallaka komi ga kansu, wala nushuran ko tashi, min jami'il wujuhi ta kowace huska, wala hutta dabirul kamilu, wato shiryar da al'amari gaba ɗaya hannun Allah yake, yudabbirul amra minas sama'i ila al-ard.
يدبر الأمر من السماء إلى الأرض ثم يعرج إليه في يوم كان مقداره في يوم كان مقداره 1000 سنة مما تعدون.
Na'am. To kun ji almudabbir kenan, yudabbirul amru minas sama'i ila al-ard, yana shiryar da al'amura da sama zuwa ƙasa. A kowace shekara za a tsaya a lisa ruwan da zaka sha a wannan shekara, zaka sha lita kaza a wannan shekara, zaka ci arziki kaza, wani zai yi kuɗi, wani zai talauce, wani zai kaza, gaba ɗaya Allah zai yi wannan budget ɗin a miƙa ma mala'iku. Don haka ashe abin da Bahaushe ka cewa saurin biɗa bai kawo saurin samu, abin da aka so kawai ka yi riko da sababi, amma wayonka da basirarka da komi wallahi baka wuce arzikin da Allah ya baka. Don shi zaka ga marar lahiya yana kwance an zuba mai ruwa ga baki kaga sun dawo, a koma zubawa su dawo, ya shanye bakin nashi. Ka ji ana gaisai yana ɗaga kai, bakin maganar ta ƙare, kare halshin ya kare. Adadin maganar da za ka yi duniya Allah ya san ko harafi nawa na za ka faɗi duniya suna ƙarewa, wallahi baka sake magana. Abinda za ka ji duniya Allah ya san adadin abin da za ka ji suna ƙarewa, wallahi jin zai ɗauki. Don haka za ka ga ga ɗan adam kwance yana gani wuƙi-wuƙi, ana gaisai bai iya amsawa. Ana magana bai jin abin da ake faɗi saboda jin ya ƙare. Yadda kun kasa yanzu in an ka ware ma hili ka tsaya ka kalla, ganin ka za a kai ƙarshe ne, za ka tsinke ga sama can ta game da ƙasa, sama ta game da ƙasa. Mina na ya ƙare, to ashe ganin yana da adadi. Ji wanga yanzu in jirgi zai tashi wurin nan kana jin rura te sosai, in ya kai wani wuri sai ka kama cinka ne baka ji ne, barin kukan na yayi, mina na ya ƙare.
To komi naka yana da ƙarshen abin da daga wannan lokacin tahiyar da kaka ganin kana yi, in dai ka hi kowa rashin ganewa, ka taɓa ganin wani wanda tare kuke, ka saba gani ne, kuna yawo tare, yanzu bai iya tashi, yana can kwanci. To komi daren daɗiya, amfanin zuwan ka rakiyar gawa kenan. Don in ka tahi rakiyar gawa ta zama mi wa'azi gare ka, ba gawa ta kun ka ɗauko ba, to wallahi komi daren daɗewa kai za a ɗauko. Ka ɗauka ma kai na akwanci wurin nan, wanda ya tahi bai ya sauri ba, don kai jiran ka a can yana yi. Yanzu duk taron mu nan yanzu zamanin Shehu Usman, babu mu cikin tarihi, babu alama mu, babu za a yi mu, wasu halittu na annan suna bauta ma Allah, suna ikhlasi, suna aikin ƙwarai. Yanzu tarihi ya wuce da su, babu su sai labarin su. Wallahi mu ma nan shekara 200 masu tahowa, ko wanda ya san ka babu. Wanda ma ya san ka shekara 200 masu tahowa, sai an yi ta ba da misali, ka san wani, a ce wani wuri an kai shi, a ce na an kai shi wuri kaza da kaza, ai nan suka tafsiri nan Bauchi Road kaza. To ina ab Bauchi Road? Shi bai ko san wani wuri da aka ce ba, saboda yanayin ya canza, environment din gaba ɗaya ba shi ba ne, wasu ne. Kun san haka Allah kai ya ɗauke wani ƙarni ya kawo wani ƙarni. In ya sha yushibkum
إن يشأ يذهبكم أيها الناس ويأت بآخرين.
Wa in yasha yushibkum wa yati bi khalqin jadid wa ma zalika ala Allah bi aziz.
يشاء يذهبكم ويأت بخلق جديد وما ذلك على الله بعزيز.
In Allah ya ga dama sai ya kwashe ku gaba ɗai, ya taho da wasu halittu daban waɗanda ba ku ba, kuma wannan bai gagari Allah ba. Za ka ga waɗanda sun ka wuce sun yi mulki ba irin na waɗannan ba, sun yi sarauta ba irin ta waɗannan ba, an yi malamansu ba irin na yanzu ba, amma duk gaba ɗaya yanzu babu su sai dai labari. To haka wallahi mu ma za mu zama tarihi. Abinda zai zama gare ka shina wani aiki ka yi, mi ka gabatar don gobinka. Duk abin da ka gani ana yi, ana girmama ka, ana mutunta ka, ga jami'an tsaro, ga kaza, in malami kake ga ɗalibai suna yi ma hidima. Wallahi ba za ka gano ranar tunanin ranar da dana sani ba ta amfani ba sai ka shiga kabari. Da an buɗe kabari an kaso kaka, akwai ɗalibin da ka ce wallahi ban iya barin mallah a kaɗa mutare. Wallahi mallah amsa tambayoyi ne zai yi. In basara ke na da alkyabba te da komi da komi, wallahi duk jayewa za a yi. Yanzu abin da ya aikata shi za a kawo mai. Ya amsa tambayoyi, in ya aikata alkhairi ya ga alkhairi, in ya aikata sharri shiga mi shiga sharri. Allah ya sa mu ga alkhairi. Don haka Allah maɗaukake shi yake tadabirin al'amura, shi yake shiryar da al'amura. Shine mala yake cewa wala nushura bal wajibul mun kai nan. Bal wajibul muta'ayyinu ikhlasul ibada liman lahul kamalul mutlaq. Kai abin da an wajibi wanda asanan ne tsarkake ibada ga wanda yake da kammala cikakka min jami'il wujuhi wala tadbirul kamil, wato shiryar da al'amura cikakke na Allah na shi dai adda wannan dama, allazi la yushrikuhu, wanda ba wanda yake iya shirka da shi, wala yu'inuhu alaihi ahadun, ba wani wanda ka iya taimaka mai a cikin wannan lamarin. Kadiba halittun 'yan adam, duk duniya Allah ya halitta su kuma ba wanda ya taimaka ma Allah. Wato abin da ya kamata ku sani don ku gano Allah shi a Allah. Yanzu Allah da yayi ka bai taba ganin samfur ɗinka ga kowa ba, shi ya kirkiro ka. Duk wanda zaka ga yayi wata kira sai da ya ga wani abu ya dan kwaikwayo kaza yayi kaza, haka dai Allah yayi ka. Kuma haka Allah ka diba kowa ba za ka gano haka nan ba. Yanzu bincike ya nuna tamfirik da kake duk duniya kai ɗaya da shi. Hannunka in ka zo ka danna duk duniya babu mai irin wannan zane. Na wane daban, na wane daban, na wane daban. Kuma yanzu ka dibi yadda Allah ya yi halittu, wane kalate daban, wane kalate, wane dan dogo, wane dan gajere, wane mai kauri. Kai hatta cikin ɗaki an kasa ku, wane yayi magana sai a ce wane na, wane yayi magana a ce wane na. Kaga wannan yana nuna hikima ta Allah a wurin halitta. Da an ga dama sai Allah ya yi ku gaba ɗaya iri guda. Kuma ka diba yadda Allah ya tsara ɗan adam. Ka diba yadda an ka azamai idanu inda ya dace ya azamai su, inda an azama su daidai ga ƙirji, ya kake gani? Su zama irin hitillun mota. Kuna fahimta? Ka diba yadda Allah ya ma kunne, sai ka ga duk abin da Allah ya shi a daidai. Yanzu inda Allah ya ma irin kunnen jaki, radda duk kun ka saba da wani sai shi riƙe kunnen nan shi jawo ya ce ka kama kanka. Amma sai Allah ya ma shi dan matashi yadda ya dace. Kuma duk wani abu wanda ya kamata a yi ma a suturta ka, sai Allah ya ma. Ka diba inda Allah ya ma inda kake cin abinci, da inda kake shaken iska, da inda kake bayan gari. Yanzu kun san akwai halittar da Allah ya ku dibi misali da jemage, sai Allah ya mai su duk wuri guda. Da Allah ya ga dama sai ya yi ma haka wuri guda.
To kaga amma hikima ta Allah, wai duk bai isa ka gode ma Allah ka gano Allah ya kamata a tsarkake a wurin bauta ba. Don haka dai malam yake cewa ba wanda yake tarayya da Allah ga kowa, da kowa bai iya tarayya da Allah a cikin wannan. Wala yu'inuhu ahadun, ba wanda yake iya taimakon Allah a cikin dukkanin al'amarin Allah. Summa ba'da ma amara bi ibadatihi wal qiyami bi haqqihi, bayan Allah yayi umarni da bauta tai da tsayuwa da haƙƙi ne, amara bil qiyami bi huquqil ibad, kuma sai Allah ya umarni da tsayuwa da haƙoƙoƙan bayi. ‘Yan uwanka, mahaifanka, uwa da uba, ‘yan uwa, yanne da ƙanne, abokanin zama suna da haƙƙi gare ka, ka taimake su da duk abin da Allah ya kore ma, kuma ka kyautata musu kyaukyawar mu'amala. Al'aqrabu fal aqrabu, mataki mataki. Ba zai yi ‘yan uwanka suna cikin matsala a jika kana rabon kaya can waje ba, a'a, ka zama iccen giginya. Ka fara da na kusa, haka manzo Allah ce fabda'a biman ta'ul, ka fara da wanda addolinka, ka fara da gida, sannan ka ƙara ba, ka ƙara ba, ka ƙara ba, ga na kusa gare ka, ga abokaninka, sai a ji ka koma wani wuri, wannan ka saba ma shari'ar da Allah ya aika manzon Allah. Don haka fa qala, sai Allah ya ce wa bil walidaini ihsanan, ga uwaye ho akwai kyautatawa, ihsanan wani irin kyautatawa, kun ga maqulun mutlaqan, mutlaqun ne, wato akwai wata irin kyautatawa ga uwaye ta musamman, ai ahsinu ilaihim bil qawlil karim, ku kyautata gare su da magana ta karimci. Uwaye ba yadda ake magana da kowa ake magana da su ba. In ubanka na magana shiru kaka sai ya ƙare. In za ka mai da amsa kuma ba ca za kai baba ho maganganun nan da ka faɗi ba haka nan suke ba, a'a. Ko da kana fahimtar akwai kuskure sai ka nemi izini, baba to cikin maganganun da kai ina da yar shawara in ba suwa ko mi kaci. Kama muna bakin ka sai ka ce baba na kame. Shi ya ka'ida wabil walidaini ihsanan, a kyautata musu. To kuma bayan ka sassabta musu ka kyautata musu, ba Allah ya ce wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu ba?
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا.
In ma yablughanna indakal kibara ahaduhuma.
إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف.
Na'am.
فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا
Karima. Kun ga yadda Allah ya ce wa qadara rabbuka, ai bi ma'ana amara. Wasu malamai suka ce wasa rabbuka, ubangijinka yayi wasiya, ko amara rabbuka, ubangijinka yayi umarni, Allah ta abudu illa iya, ka abota ma kowa sai shi. Sai Allah ya ce wa bil walidaini ihsanan, ga uwaye akwai kyautatawa. In ma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uffin wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima. Idan aka samu ɗaya daga cikin mahaifa ko kuma dukkanin su su biyu sun samu tsuha ya kama su kana raye, to fala taqul lahumu uffin, kakkace musu tir. Kada babanka ya kira ka ya ce wane to kai maka ce kai baba, a'a, babu magana ka ce mai duk wata kalima wadda ka san kalima ce mai muni ko mi karamcin ta, fala taqul lahumu uffin wala tanharhuma, kuma kakkai musu tsawa. Wa qul lahumu qawlan karima, ka faɗa musu magana magana ta karimci cikin ladabi cikin girmamawa. Haka ake magana da iyaye. Amma don Allah yanzu haka ake? Yanzu mutum uba ne zai kira shi ya ce baba wallahi final akai, bari hammuda, wai final akai. Ai kaga wanga da gara bari ne. Uba ne ya kira shi ya ce wai Real Madrid da Barcelona suna final. To kaga shi zai ƙara kallon final ya zo a yi mai final cikin wuta. Saboda kadiba yadda Allah ya muƙarana bauta ta da kyautata ma uwaye wurare da dama a cikin Alƙur'ani, babu lokaci, suna da yawa. Don haka dai nan wabil walidaini ihsana, ay ahsinu ilaihim bil qawlil karim wal khitabul latif, da magana mai taushi, magana sassanya, magana mai taushi, wal fi'lul jamil, da aiki kyaukyawa, bi da'ati amrihima, yi ma al'amarin su da'a, suna ba da umarni in bai saba ma Allah ba shikenan. Don haka babanka na cewa kaza za a yi shikenan. Misali ka gama gina gida kana son ka tare, sai ya kira ka ya ce wani an ce an gama gida, yaushe zaka tarewa? Ce baba jibi zan tarewa, don ma akwai amarya aka son a ɗaura aure jibirar juma'a sai a tare. Ce to umarnin da nika baka gidan nan ni ka son in shige shi. Aunawa za ka fara yi da imaninka, kana iya ɗauka wannan imanin, in baka iya ɗauka ce wallahi ba muminin ƙwarai hake ba. Umarni na Allah ya baka in sun don Allah wannan umarnin ya saba ma Allah. Gidan da kake son ka tare da kai da amarya shi ka son ya shiga da shi da uwarka. Don haka akwai jarabawa ko babu jarabawa? Abinda ɗaya ake so ka ce sam'an waɗa'an ya abu. Na yi biyayya kuma abinda ka ce haka za a yi, sai ka zo ɗaya ka ce mama ku kwashe ku koma can, mu muna nan har Allah ya koma kawo falala, ka ga yadda Allah zai baka. Kuna fahimta? Wato abinda ya kamata ku sani fa, babanka ko dukiyarka ya ɗiba komi ba a ya ɗibi banza, ya ci banza, shi ɗaya ka cin banza, amma kai in ka ɗibi tashi kashi Allah zai baka.
Kuna fahimta? Wani ya zo ya kai ƙarar baba ne wurin manzon Allah. Sai manzon Allah ya ce anta wa maluka li abika, da kai da dukiyarka duk kayan ubanka na. Don haka yanzu in ka buɗe sito ka zuba kuɗi, ubanka ya zo ya sa an kai mai mukulli ya kama ɗiba, wallahi ba a komi. Ba wai ba nan duniya ba ko lahira komi ba a yi, ɗiba ɗaya ya ɗibe banza. Kuna fahimta? Ya ɗibe banza, amma kai in ka ɗibe nashi kashi Allah zai baka. Saboda ƙa'ida na ka nema ya baka. Kuna fahimta? Mi a gaba. Don haka mala ya ce wal fi'lul jamil bi da'ati amrihima wajtinabi nahyihima, da nisantar abubuwan da sun ka hana, wal infaqi alaihima, da ciyarwa zuwa gare su, wa ikrami man lahu ta'alluqun bihima, da girmama wanda yake da alaka da su. Tsakaninku da Allah, da wa da wa ka zuwa girmama abokan ubanai? Mahaifinka Allah ya yi mai cikawa, ka san yana da tsohin abokai ƙauye kaza, so nawa ka taɓa tashi ka shiga mota ka zo, ba komi ka zo ba, abokan ubanka da suke hira su ka zo ka gani. Yana cikin mafi girman haɗari ya zan baka girmama abokan ubanka, don manzon Allah ya yi umarni da mutunta su, yanzu da babu su. Haka mahaifiyarka tana da wasu tsohi ka zuwa suna kai mata ziyara lokacin da tana raye, yanzu ba ta raye. Sai ka tashi ta kanas ta Kano ka zo kawai wurin wata tsohuwa, miya alaka ka da ita? Abokiyar mahaifiyarka ta. Ku diba manzon Allah saboda karimci, hatta mata ta Khadija, abokan Khadija, haka kawai manzon Allah ka sa a jawo rago ko akuya a yanki, ya sa a gasa a yi komi, ya kakkasa, ya ce a je a kai ma abokan Khadija. Mata ta yi ka taba ɗabbaka wannan sunna? Har ma wata rana Aisha take magana ta ce manzon Allah, Allah ya canza ma da yarinya karama budurwa matashiya, kana maganar wata Khadija. Yace ke kama kanki, har yanzu Allah bai canza min makamanciyar ta ba. Ta taimake ni lokacin da an ka ni. Lokaci kun san manzon Allah yayi zama da shi da wasu mutane duk duniya su bakwai, su ɗaya an musulmi duk duniya, babu sauran musulmi. Akwai haɗari ko babu? Lokacin da riƙon musulunci, riƙon garwashin wuta ya yi sauƙi. Kun san abin da ya faru ga su Habbab bin Arrat? Wannan sahabin yana da kyau kowane ɗalibin ilimi ya karanta tarihi ne. Wata rana ya shigo majalisar Umar, kun san Allah ya mai tsawon rayuwa. Ya shigo majalisar Umar, yana shigowa sai Umar ya tambaye shi ya ce Habbab, wata rana na ji ka zo wurin manzon Allah da kai da wasu sahabbai, kace manzon Allah bai taimakon ku, ala tasansura lana, ala tad'ulana, laqad laqina minal mushrikina shidda. Naji ka ce manzon Allah wai bai taimakon ku, ai kun haɗu da tsanani ga mushrikan Makka, wai mina na ya kwaro. Kun san shi Habbab matsalar ko da sun ka samu lokacin da sun ka zo wurin manzon Allah suna neman wannan taimakon, wato manzon Allah ya hi kowa iya karantarwa. Wato in ka ce jiya kwana kai kan kana ciwo da ka ga asuba, sai wani ya ce ni ko sai da an ka zo makabarta an ka ga ƙafata ta motsa an ka dawo. Yanzu kai da ka kwana kana jin ciwon kai, yanzu mi za ka ji? Za ka ji garau don ka ji ga babanka. Kuna fahimta? Don haka da Habbab ya ba manzon Allah labarin suna da matsala ga mushrikai, to saboda kada manzon Allah ya discouraging ɗinsu, saboda ya ƙara zakura su, ya ce abin da ya samu na gabaninku ya fi wanda ya same ku. Yu'ta bir rajul, za a zo da mutum, fa yukhfaru lahu fil ardi, a sa shi cikin ayi rami. Kun san rami? Sai a kawo mutum a sa cikin ramin. Summa yu'ta bil minshar, sannan a zo da zartu. Kun san zartu? Manzo Allah ya ce a aza zartu ga tsakiyar kan mutum, ana gagirawa, ana cewa ka yadda ba Allah ɗaya ake bauta ba, yana faɗin la ilaha illallah. Manzo Allah ya ce a raba mutum biyu, rabi ya faɗi nan, rabi ya faɗi nan. Ya ce ma ya sudduhu zalika an dinihi, wallahi wannan bai sa ya bar addini ne ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa yumshidu bi amshadil hadid, a yi mai mashaci da mashaci na ƙarhe. Kun san mashaci? Kum a samu kamar manjagara. Ma duna lahamihi wa azamihi, manzo Allah ce a karkare naman kai ne har a kai ga ƙasa, kwanya na tarara, ana cewa ka yadda ba Allah ake bauta ba, a rabu da kai, yana hudin la ilaha illallah. Yace ma yasudduhu zalika an dinihi. Manzo Allah ya ce wallahi la yatimmanna Allahu hadha al-amr, na rance da Allah sai Allah ya cika wannan al'amari. Ba faɗa akai da musuluncin kai ya kai labari ba, wallahi sai ya kai labari. To abin da ya kamata ku sani, Habbab wata rana ɗin da ya shigo wurin Umar, Umar ya mai tambaya, na ji ka ce manzo Allah ya taimake ku, har manzo Allah ya baku wannan labarin. Annabi na ba da wannan labarin sai Habbab ya ji wallahi su musibar da aka yi musu ma ba ko mita ba, a ci gaba da yi. To yanzu Umar na son ya san wai mina na wannan musibar, tunda bai ba manzo Allah labari ba, cewa ɗaya yayi laqad laqina minal mushrikina shidda. Kawai Habbab sai ya yi ma Umar haka ya zankaɗe zane ne. Umar ya ce wallahi ban taɓa ganin bai irin na Habbab ba. Mi kwaru? Ya ce garwashin wuta ake hasawa cikin garin Makka, sai sun yi garwashi a kwantashe mu, ba abin da ke kashe garwashin mutan nan sai man da ka tsayaya gaban mu, don ɗaya mu bar manzon Allah. Don Allah an taɓa ma bulala ƙwarai akan manzon Allah?
Bulala mai kyau tsakiyar kai saboda sunnar manzo. Kai ba amma taɓa shan wahala da kai ba. Wa'azi ma ka kasa zuwa. Ga waɗanda ma in sun ka zo wa'azi, ku tambaya ku jiya, da yawa in sun ka zo wa'azi laspika wagga sai an sa yan hizba suna riƙe da laspika, ana jiha, ana kabbar bari, ana innal hamdalillah, ana jiha. Kai ba a taɓa yi makomi ba, kuma wai ka taho yanzu da an riga an gashi addinin, an soye, an sa cikin kwano, son aka yi kaci, wai kana cewa wallahi unguwa ko in kai jilsatul istiraha kowa kallon ka ya kai, kowa ya san baka san Allah ba. To yanzu masu kallon ka za su hana ma sunnar Manzon Allah? Duk wanda zai wani abu yayi, ba dai sunna ta ba, ba ci an kai ka tilasta kowa sai yayi ba. A'a, kyam kai kayi, ka fara da kanka. To ya kake tsammani yanzu akan dumin mutanen unguwarku kake sunna? Ya kake gani inda ka tashi zamanin manzon Allah, su Abu Jahal na target din duk wanda ya bi manzon Allah an ba sai dama a kashe shi? Kai ba sai an faɗa ma gehin da kake ba. Don haka dai malam yake cewa mina nan shine wa ikrami man lahu ta'alluqun bihima wa sillatu rahim allati la rahim laka illa bihima, da sadar da zumuntar da babu zumunta gare ka sai don ta hanyar su. Wal ihsan, wato shi muna sa shi malam Yunusa. To sai mu tsaya nan, gobe sai mu daura. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.